Ina ne za a tashi a al'askar? Fasalin me? Wane fasali za a tashi?
Fasalin ne kawai.
Eh?
Annahu yanbaghi liman
Ilam annahu yanbaghi.
Innahu, tunda ta zo a farko ko?
Na'am.
Fasalin innahu yanbaghi liman
liman
balaga shay.
Balagahu shay'un Min fara'il a'mal.
fi fada'il a'mali.
To, to fasalin wannan fasali ne yambagi a innahu lamarin da sha'anin yambagi ya kamata liman balagahu shay'un ne ko ga wanda wani abu ya isan masa min fara'ilil a'mali, daga faralar ayyuka, daga faralar wani aiki daga ayyuka. Sai menene? To an yi amala bihi, ya tsaya yi aiki da shi, ya tsaya yi aiki da wannan abin da farlar tasa ta isar masa. Ka ake wani hadisi ya zo masa da yake nuna farlar wani aiki daga ayyuka, kamar a ce an bato kaza ga ladan da ake bayarwa, a ce shi kullum sai ya zama gwanin karantawa ko ganin karantarwa mutane, amma bai san sanda zai aiki da wannan hadisin ba. A'a, to wannan ba daidai ba ne. Sai walau marata, ko da sau ɗaya ne a rayuwarsa.
Liyakuna min ahli.
Eh?
Liyakuna min ahlihi.
To le kuna min ahli, dan ya zamo daga wanda suka cancanci wannan faralar. A wala magi an ya turkahu mutlaka, bai dace ba a ce ya bar haka gaba ɗaya. Gashi hadisi ya zo masa da yake nuna fallan wani aiki, amma a ce gaba ɗaya shi a rayuwarsa bai taɓa wannan ba. Bal yati bi ma tayassara min, bari ya zo da abin da ya sawwaka daga gare shi. Li qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, dan faɗin annabi sallallahu alaihi wasallama fil hadisil muttafaqi ala sihhati, a hadisin da yake an gamu bisa zama wasa ingantacce, wato Buhari da Muslim sun ruwaito shi. Idza amartukum bi shay'in, idan na umarce ku da wani abu ko menene, fa'atu minhu masata'tum, ku aikata shi iyaka ikon ku, gwargwadon yadda ka sami iko. Faslun, ga wani fasalin. Qala ulama, malamai suka ce min almuhaddisina, daga malaman hadisi, wal fuqaha, da malaman fiqh, wa gairihim, da wani su kamar malaman usulu. Yajuzu wa yusabu al-amalu fil fara'ili wat targhibi wat tarhibi bil hadith ar yin aiki da hadisi rarrauna haka din yana halatta, bari ma ana son ai aiki da hadisi rarrauna abin da ya shafi fara'il, fifice-fifice, ba fara'il ko a haramu ba, ba abin da yake farilla ko haramun ba, a nan ba a aiki da hadisi rarrauna, dole sai hadisin da yake ingantacce ko kyakkyawa. Watar gebe ko babun kwaɗaitarwa, watar hibi ko ba da tsoro, da ai aiki da hadisi rarrauna, amma fa da sharuɗa. Sharaɗi na farko, malam ya kun mauru'a, matuƙar bai zamo hadisi mauru'i ba. Hadisi mauru'i wannan ba a aiki da shi ko a fara'ilul amali, ko kuma wanda yake rauninsa ya kai inda ya kai, bai kai ya huce a ce mauru'i, amma dai yana da rauni ƙwarai, to shi ba a aiki da shi. Wa amma ahkam, sannan kuma akwai ragowar sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko shine hukuncin da ya zo a cikinsa ya zamo ya shiga cikin wani asali na gaba ɗaya wanda yake an tabbatar da shi a addini. Kuma sharaɗi na biyu shine wato kada ya ƙudurce cewa hadisin tabbatacce ne don zai aiki da shi, don kai ya zamo ya dangana wa annabi sallallahu alaihi wasallama abin da annabi bai faɗa ba. To wa amma ahkam, amma abin da yake ya shafi hukunce hukunce, kal halali, kamar bayani akan halal, wal harami ko haram, wal bai'i ko cewa wannan ciniki ingantacce ne, wani kai ko magana akan aure, wannan aure ingantacce ne ko ɓatacce ne, wadda laki ko saki, wa gairi zalika, da wani wannan.
Fala yu'malu fiya, to ba aiki a cikin wannan illa bil hadisi sai ne da hadisin da yake ingantacce awil hasani ko kyakkyawa. An faɗa hadisi kyakkyawa tafiyar su ɗaya da ingantacce a wajen yin aiki da shi, yadda shi Abdullahi yake faɗa a Misbahu Rawi: wal husnu kasihati fil hujjati bi wa fi tafawutin fa ala rutabi, illa ya kuna fi tiyadin fi shay'in min zalika. Sai dai a iya aiki da hadisi rarrauna a wajen fita daga saɓani a cikin wani abu daga wannan. Kamar hadisi rarrauna ya zo da cewa aure iri kaza ba daidai ba ne, to yana da kyau a bar irin wannan auren, ba a ce dole sai an bari ba, tunda hadisin da ya zo rarrauna ne. Kamar idan wani da hadisu ra'ifin shine ya ce kamar inda hadisi rarrauna ya zo bi karahati ba'alil buyu, da cewa wani nau'i na ciniki karahiya ne, awul ankaji ko nau'i na aure karahiya ne. Fa innal mustahabba, to a irin wannan halin abin da ake so an yi tanazzaha an a kiyaya daga irin wannan auren ko irin wannan cinikin, walakin la yajibu, amma ba a ce dole a kiyaya ba. Wa inna ma zakartu hadha al-fasla, Shaw Nawawi ya ce na ambaci wannan fasalin ne li annahu yajibu fi hadha al-kitabi ahadisu, domin wasu hadisai za su zo a wannan littafin a nussu ala sihatiha, da zan bayyana musu cewa ingantacciya ce, aw husniya ko cewa kyakkyawa ce, aw rufiya ko cewa raurana ce, aw askutu anha, ko zan yi shiru ma daga gare ta, li zuhulin an zalika, saboda wani abu ya ɗauke min hankali daga wannan augari ko waninsa. Fa aradtu an tataqarrara hadhihi alqa'ida, shi yasa na so a ce wannan ka'idar ta samu tabbata inda mudali hadal kitab, wajen duk wanda zai duba wannan littafin. Wannan ne kenan abin da Nawawi ya kawo a nan cewa aiki da hadisi rarrauna a fara'idul amal. Amma a gane wannan matsala ce da yake akwai saɓani. Mafi yawan malamai sun tafi akan abin da shi Nawawi ya tafi da shi a kansa a nan, amma akwai wasu daga malamai kamar misali Ibnul Arabi, malike nan babba wanda mai Manzumatul Qurtubiyya yake ambace shi, zakara za Muhammad ibn al-Arabi izalatul ilmi wa qutbul magharibi. Akwai wasu bayan shi wanda su suka tafi akan cewa shi hadisi rarrauna a kome ma a ƙyale shi, ko da a fara'ilul a'mali a ƙyale shi a kome, ko a fara'ilul a'mali. A yau an shiga cikin wata rigima. Rigimar shine akwai wasu masu da'awar ilimin hadisi ma a yanzu wanda su a wajensu ma da hadisi rarrauna da hadisi mauru'i duk ɗaya ne. Shi yasa hukuncin da ake bayarwa ga hadisi mauru'i sai su ce za su bayar ga hadisi rarrauna, wanda wannan abu ne mai haɗari. Shi yasa an samu wani malami da musamman ya littafi akan wannan matsala, huduratu musawatil hadisin ra'ifi bil hadisil mawru'i, haɗarin da yake cikin a ce za a daidaita hadisi rarrauna da hadisin da yake mauru'i ba ɗaya ba ne. Hadisi ra'ifi daban, hadisi mauru'i daban. Shi yasa a ce za a daidaita su kuskure ne babba, kuskure ne babba, ba daidai ba ne yadda su wa'annan malaman suke kansa, yadda su wa'annan malaman suke kansa. Allah ya ganar da mu, Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka sani. Allah ya sakawa wato masu littattafan da alheri, Allah ya saka wa malamanmu da alheri, Allah ya yi mana duk abin da yake damunmu. Akwai wani a cikin 'yan uwa da yake fuskantar wata matsala mai hatsari ƙwarai, muna roƙo daga 'yan uwa a ce masa addu'a, mu ma an zame masa addu'a, Allah ya yi abin. Akwai wanda yake tambaya cewa idan aka kashe mace da kuskure mijinta zai gado a diyyar ta. Ƙwarai kuwa, ai ita diyya ana raba ta ga dukkan magada, sai dai wanda ya yi kisan idan ya zamo yana cikin magada to shine aka ce ba za a bashi daga diyyar ba, inda a wato kisan da ya bisa kuskure ne, amma za a bashi daga dukiya mataruka. A wannan kenan. Shi wannan ɗan uwan mu karanta masa salatul Fatih kafa uku, da ayatul kursi kafa uku, da lilafu kafa uku. Allah ya kuɓutar da shi, Allah ya kuɓutar da wanda yake buƙatar kuɓutar da shi, Allah ya Sa maganar ta kai ko ina.